Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Muhammad Suwa. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sha alwashin waɗanda suka kashe sojin Najeriya a jihar Delta ba za su ci bulus ba. Hukumar kula da titi a jihar Kano ta ce waɗanda ake ba wa kwangila a jihar ba su cancanta ba balle kayan aiki. Gwamnatin jihar Katsina tare da haɗin gwiwar sojoji sun ƙara ceto mutane 17 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Ɗalibai mata guda biyu sun rasa rayukansu a lokacin da suke kokawar karɓar abincin tallafi a jami'ar da ke Nasarawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafi da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Juma'a 12 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa makasan sojin Najeriya a jihar Delta ba za su ci bulus ba su tafi a haka kawai ba tare da an hukunta su ba. Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci hare-haren da ake kaiwa dakarun sojoji da sauran jami'an tsaro ba. Shugaban ya faɗi haka ne a yayin da yake karɓar baƙuncin shugabannin majalisar dattawa a wurin buɗe bakin azumin Ramadan a fadar shugaban ƙasa a ranar Alhamis. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancinsa za su ci gaba da baiwa sojoji dukkan goyon bayan da suke duƙufa domin murƙushe kowane irin ƙalubalen tsaro. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis 21 ga watan Maris. A sanarwar da babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin hulɗa da jama'a Patrick Nwabufo ya wallafa a manhajar X, Tinubu ya gode wa majalisar dattawa bisa haɗin kan da suka bashi a mulkinsa. A nan kuma aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo a ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. Jami'an yaɗa labaran ƙaramar hukumar Tasi'u Yahaya ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a Kano. Yahaya ya kuma ce yara 28 ne kuma suka kamu da cutar. Yaran 28 sun kamu da cutar a garuruwan Kwarkiya, Kurukunya da Minjibir. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar Muhammad Yakubu Kunya ya yi kira ga hukumomi da masu ruwa da tsaki da su gaggauta kai wa ƙaramar hukumar Minjibir ɗauki. A nasa ɓangaren, hakimin ƙaramar hukumar ya buƙaci sarakunan gargajiya da malamai da su tashi tsaye wajen wayar da kan al'umma tare da yin addu'ar samun sauƙi daga cutar. Hukumar kula da tituna ta ƙasa FAMA ta koka kan yadda wasu 'yan kwangila da basu cancanta ba ke samun kwangila na miliyoyin naira a jihar Kano. Muƙaddashin injiniya ke kula da tituna na tarayya a jihar Ali Abdu ne ya koka kan lamarin yayin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan hukumar FAMA a ranar Talata. Ali Abdu ya yi wa 'yan majalisar bayanin kwangilar da FAMA ta aiwatar a shekarar 2023. Ya ce abin takaici wasu 'yan kwangila ba su da ƙwarewa ballantana kayan aiki, amma suna samun kwangilar miliyoyin da za su aiwatar. Ya ƙara da cewa wani ɓangare na matsalolin da hukumar ke fuskanta shine rashin ababen hawa na masu aiki, saboda waɗanda ake fita aikin sa ido da aikin ko kuma suna buƙatar a canza su. Injiniyan ya ƙara da cewa titin gwamnatin tarayya da ke kan iyakokin Kano ya kai kilomita 990, yayin da akwai mai tsayin kilomita 423 ke da kyau, sai kuma mai tsayin kilomita 502 da ke da inganci matsakaici, kilomita 502 kuma mai tsayin kilomita 32 da ke cikin mummunan yanayi. Kazalika ya ce daga cikin kwangilolin guda 16 da aka ware a kasafin kuɗin shekarar 2023 an kammala shida kuma ana ci gaba da aikin biyar. Sai dai ya ce zuwa yanzu sun samu rahoton aikin wani ɗan kwangila ɗaya, amma akwai 'yan kwangila huɗu da ba su kai nasu rahoton ba. Masu kallon mu, kada ku shafa labaran kuke kalla daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnatin jihar Katsina tare da haɗin gwiwar rundunar sojin saman Najeriya sun sake samun nasarar ceto mutane 17 da aka yi garkuwa da su.
Kamar yadda Channels TV ta rawaito, an ceto rukunin mutanen ne daga dajin Jibiya wanda ke kan titin Jibiya zuwa Ɓaure a jihar Katsina. Waɗanda aka ceto sun fito ne daga ƙauyen Ƙorafi da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar, kuma sun haɗa da matan aure uku da ƙananan yara 14. Bayanai sun nuna cewa matan da ƙananan yaran da ba su wuce shekara 5 ba zuwa 10 a duniya ba sun shafe kwanaki 15 a hannun 'yan bindiga. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa ne ya tarbi mutanen da aka kuɓutar a madadin Gwamna Dikko Umar Radda. Dan Musa ya kuma sanar da cewa gwamnatin Katsina ƙarƙashin Malam Umar Dikko Radda ta ɗauki lamarin tsaro da matuƙar muhimmanci domin zaman lafiya a samun wurin zama a tsakanin al'umma. Ya kuma tabbatar da ƙudurin gwamnatin jihar mai cin na kawo ƙarshen 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewa tsaro shine abu na farko, na biyu da na uku a gwamnatin ta sa a gaba. A nan kuma, biyo bayan taɓarɓarewar matsalar tsaro a Najeriya, gwamnoni 16 sun goyi bayan ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. Majalisar Tattalin Arziki ta Ƙasa NEC ce ta bayyana haka a rahoton da ta miƙa wa majalisa a wurin taron karo na 140 wanda ya gudana a ranar Alhamis a Abuja. Taron, wanda ya gudana ta hanyar amfani da fasahar zamani, ya kasance ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren ƙasa Alhaji Atiku Bagudu, wanda ya zanta da 'yan jarida ta intanet bayan kammala taron, ya ce sauran jihohin ba su faɗi matsayarsu ba. Bagudu ya bayyana cewa jihohi 20 da babban birnin tarayya Abuja ba su sanar da matsayarsu kan batun kan kafa 'yan sandan jihohin ba har kawo yanzu. Sai dai Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, ya ambaci sunayen jihohin da bai ambaci sunayen jihohin da suka goyi baya ba da waɗanda suka yi shiru kan lamarin ba. Ya ƙara da cewa gwamnonin da suka miƙa takardar goyon bayan ƙirƙiro 'yan sandan sun kuma nemi a sake garambawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Aƙalla ɗalibai mata biyu ne a Jami'ar Nasarawa suka rasa rayukansu sakamakon wani turmutsitsi a babban ɗakin taron jami'ar da safiyar Juma'a. Wani shaidan gani da ido ya ce ɗaliban da suka rasu na daga cikin waɗanda suka yi tururuwa zuwa wurin taron tallafi domin sa samu tallafin. Kamar yadda manema labarai suka rawaito, lamarin ya faru ne a lokacin da ɗaliban suka je wurin da gwamnatin jihar ta shirya rabon tallafin shinkafa ga ɗalibai. An sace ɗaliban sun kutsa cikin ma'ajin da aka ajiye kayan abincin da za a raba a safiyar Juma'a, suka ci ƙarfin jami'an tsaron makarantar da aka jibge a gurin. An ruwaito cewa ɗaliban sun yi nasarar kutsawa cikin rumbun ajiyar da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Juma'a, suka daka wa kayan tallafin wawa. Ɗaliban da aka ware a matsayin waɗanda za su ci gajiyar tallafin an ba su katin shaida na ID, domin da katin ne kaɗai za su samu damar shiga wurin rabon tallafin. An kuma ruwaito cewa tun daga misalin ƙarfe 5 na safe ɗaliban suka mamaye wurin, inda suka yi galaba akan jami'an tsaro, sannan suka kutsa cikin rumbun ajiyar. Hakan ne ya haifar da turmutsitsi wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaliban jami'ar. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani akan abin da ya faru daga mahukunta. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, suna na Amina Mamar Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.